Ina son ka sani fa, abin da ya haɗa Injiniya Sanata Rabiu Musa Kwankwaso rigima da Dr. Abdullahi Umar Ganduje ita ce Ganduje ya ce ba zan faɗa da kai ba, amma ba za ka samun baki a cikin yadda zan gudanar da gwamnati ba. Kwanan nan ya gama magana wai makiya sun hana Abba aiki. Shi hana Abba aiki. Shi ya hana Abba aiki, shi yake tattara komi, yake son sai ya ga abin da lalitarsa ta iya ɗauka. Ba mu san kuma abin da lalitarsa za ta iya ɗauka ba. Inda Ganduje rigima yake so yi da Kwankwaso, da tun Kwankwaso yanzu yana ɗaure. Yawa, mutumin da ya cire naira miliyan 70 70 abocar aka rubuta cewa an bashi contribution ne ya takarar shugaban ƙasa daga asusun ƙananan hukumomi. Yawan inda ya bibiyi zargin ai zai tabbata. Bai bibiyi wannan zargin ba. Aka zo ya ce da bakinsa ya biya ma yara da ya kai ƙasashen waje kuɗin karatunsu daga farawa har su kammala. Abdullahi Umar Ganduje ya zo yana gwamna ya ga ba haka ba ne, ya biya naira biliyan 18. Ai an fitar da kuɗin. Inda Abdullahi Umar Ganduje rigima yake da shi, ai da ya bibiyi wannan kuɗin. Aka zo aka ba da kwangiloli na 5 5 kilomita, aka wawura kuɗin, har yanzu ba a san inda aka kwana da magana aikin 5 kilomita ba. Ba rigima yayi da shi ba, magana ya masa, a'a, ni fa inda ban sa ma baki ba lokacin da kake jagorancin jihar Kano, ni ma ba za ka samu baki ba a jagoranci na na jihar Kano. Shi kuma Abba yanzu an ce ma ba ma sa bakin ba, shi sai dai ma ya ga yadda za a faɗa ya je kawai ya aiwatar. Ba wai yana aiwatarwa ba ne a ce a'a, dakata nan fa, kayi nan, dawo nan. A'a, sai dai a ce da shi kai nan. Har yanzu fa a cikin gidan gwamnatin akwai kwamishinoni da mukarraban gwamnatin da har yanzu mai girma gwamnan jihar Kano, daraja irin ta gwamna, gwamna irin na jihar Kano, a PA suke kallon sa har yanzu.